Wani America izo cikin ƙasar nan Najeriya ziyara wajen wani abokinmu, ya je gidansa, ɗansa ya fito kansa ya yi daɓa-daɓa da ƙuraje. Darbejiya ce kaɗai a ciki. Ice ya kana da wannan, kabar wannan ƙurajen na kan yaron nan naka ya rinja. Ice menene wannan? Ice ne wannan neem tree. Ina da certificate ɗinta da ɗan Indiya ya ba mu training a kanta. Iya ita kawai ya gaya mana meye amfaninta. Iya darbejiya kaɗai da Najeriya za ta ɗauke shi ta dinga amfani da shi, ta sarrafa yadda aka bamu, wallahi malam, annobar da za a kawar a ƙasar Najeriya ba kaɗan ba ce. Amma nesan takama ake da shi, kai ɗaci lalata hanta yake, saboda kan ma ka kusance shi ka warke. Kar ka kusanta ka warke, a ɗauki kuɗin ka kai asibiti. Shekara 2 da ta gabata an kirawo mu Abuja da ni a ciki, wani secret meeting muka yi, sai aka ce Najeriya shekaru 2 da suka gabata an yi kiyasin 'yan Najeriya wanda aka san su da waɗanda ba a san su ba suka fita neman lafiya, Najeriya ta rasa $8 billion na magani kawai, $8 billion. Don Allah ku ji, shekara 2 da ta gabata. To shekara 2 nan da ta hau kan waccan, ka ɗauka ita ma ta tafi, a shekara 3 an samu asarar nawa? 20 24. To malam, me ba za a yi ba da wayannan? Kuma abin haka yake. Yaya za a yi a rage tarsashi na fita da wannan kuɗin? Muka ce ai mutane mun rage, mun sa an rage. Yau in ka je siyo kukar miya, da ₦100 ce, yanzu nawa ce kwano? Kuɓewa ₦120, nawa ce yanzu kwano? Da zogale a wulaƙance yake, da soɓo a wulaƙance yake, duk waɗannan ga citta-citta ma ta kwanan nan. Ba wani abu ba ne. Me suka ƙunsa? Me aka gano a cikinsu? Wani irin shi isa yanzu muke shan tsadar wasu abubuwa ɗin?